Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciya ta kashi na 39. Masu sauraro, kada ku manta da subscribe da liking da comment da kuma sharing. Ta dago a hankali ta kalli littafin, bata san yaya aka yi ba sai ji kawai ta yi ta ce, soyayya ake yi bai taɓa zuciya irin na waɗanda suke ɗaukar soyayyar da muhimmanci, ba irin namu na Hausawan mu ba. Ta ɗan yi hamma sannan ta ce, ko da yake Hausawan ma akwai masu yi. Gaba ɗayan idanunsa Faruk ya buɗe a kan Humaira, yana mata irin kallon da a ce za ta kalle shi sai ta kusan yin fitsari, don bai cika buɗe idanunsa haka ya kalli mutum ba. Saboda complain da ake masa kan irin kallon, tsananin mamaki ya hana shi ci gaba da cin abincin. Kallon jarirai yake ma yaran, bai ma taɓa zaton sun san me ake ce maso ba, bare har su kawo type ɗinsa. Jin shirin da ta yi ne ya sa ta ci gaba da baccinta. A ɗan tsawace ce, ke buɗe idanunki. Ta buɗe da sauri tana son tuno abin da ta ce masa. Ya mugun haɗin ya ce, a ina kike koyon maganganun da suka fi ƙarfin bakinki? Wai ma tukunna waye ya koya muku karanta wannan ɗin? Me yasa kuke da taurin kai haka? Ba kwa jin magana. Ya jero tambayoyin ba tare da ya huta ba, ya kuma jin tsaki ya ajiye littafin a gefensa ya ci gaba da cin abincin. Yana kallon TV, yana gamawa ya miƙe ya fita. Bai yarda ya kuma kallon ta ba. Washe gari da azahar Daddy ya dawo cin abinci kamar yadda ya saba. Momi ta shigo masa hankali a tashe, muryar ta har na bari, ta ce, Daddy, Faruk ya kori yar mutane, ya kore ta, ya kori Anisa, ko in ce ma ya sake ta. Daddy ya gyara zama sosai ya kalle ta ya ce, kamar yaya? Ta ce, wallahi ni ma ban sani ba, yanzu ne Murja ta kira ni rai a ɓaci take ce min yaushe za mu zo mu karɓi ɗanmu. To ba na jin ta sosai, sai na kashe na neme ta ban same ta ba, shine kawai na shiga gun Anisa ko zan gane mai take faɗin. Da yake yaron ya kwana biyu a gunta, na zama nufinta ya dawo kun uwarsa ne. Ina shiga sashin kawai sai na ga wayan har an kwashe kayan. Ko ina ina ne hakan ya faru oho. Daddy bai iya cewa komai ba sai faman neman wayan Faruk yake yi, sai da gaban Faruk ya faɗi lokacin da ya ga kiran Daddy da tun safe yake sa ran haka. A sanye ya ɗauka, ya ji muryar Daddy a sanyaye ya ce masa, ina jiran ka yanzu nan. Ya ajiye sannan ya fito. Tun da ya shigo Momi take kallon sa ba ko kyaftawa, ya zauna a ƙasa kansa a ƙasa. Daddy ya ce, ka san kiran me ake maka? Ka san kiran me ake maka sarai, tun da ka san abin da ka aikata, me ya faru? Sakin ta kai? Cikin mazantaka irin na Faruk ya ce, ban gane ba Daddy. Daddy ya murmushin ƙarfin hali ya ce, ni na gane ai, ina nufin matarka ajiye an gabata nan, ka sake ta ne? Tunda an ce har ta kwashe kaya, kana ina kana da iko a kanka ne Faruk, kai ka haifi kanka, ko za ka nuna mana yanzu ka girma ne? Shiru Faruk ya kansa a ƙasa ya kasa ɗagowa, sai da Daddy ya masa da gaske sannan ya ɗago ya kalli Momi da ta kafe shi da ido tana ji kamar ta tashi ta yi dukansa. A san ya ce, Daddy, Momi, ina neman afuwar ku, wannan yarinya ba matata ba ce, ba aure tsakaninmu. What? What? Suka faɗa gaba ɗayansa a tare. Aiko cikin garaji Momi ta ce, are you out of Aiko cikin garaji Momi ta ce, are you out in your sense? Faruk, what do you mean? Kana nufin ka ce ka jima da sakinta o sakinta ne ko what? Ba matarka ba kamar yaya? Ta ƙarashe cikin tsawa tana zaro idanunta, ta kalli Daddy da ya mugun da ya tagumi yana kallon Faruk ba ko ƙiftawa. Ko kaɗan bai yi mamakin nan nasa ba, don yana da yaƙinin fiye da haka a wajen sa. Alhaji, tambayar min shi ya mini explain, ta yaya zai ce ba aure tsakanin su? Daddy ya ɗan yi murmushi ce, babana, mahaifiyarka tana magana. Zamowa Momi ta yi ta zauna kusa da shi a hankali ta ce, Faruk, muna magana ne fa kan Anisa matarka Faruk. Faruk ya ɗago idanunsa ya tsaida su tara kan Momi ya ce, Momi, wallahi ba matata ba ce, babu aure tsakanina da yarinya nan, ki gafarce ni. Faruk, wani irin maganar banza kake gaya min haka? Shekarunka guda da yarinya har da ɗa a tsakaninku? Rana tsaka ka ce ba matarka ba ce, ba aure tsakaninku. A iya sani na baka shan komai, bare in ce wani abun ka sha miya kwakwalwarka. Mai da kansa ƙasa ya kasa faɗin komai, sun fi minti 3 a haka. Momi ta kalle shi a raunana cikin muryar kuka ta ce, Faruk, dan Allah buɗe baki kamar bayani yadda zan fahimta. Faruk, baka addu'a san baka neman tsari akan miyagun mutane, sai bibiyar ka ake da muggan asiri.
Bayan da aka shiga tsakanina da kai, ka daina jin magana na, aka shiga tsakaninka da matarka, yarinyar nan tana zaune da kai ne kawai don ba don tana jin daɗi ba. Aka dinga ƙulla makirci kala da kala don a raba ku. Hakan bai yi wuya ba. Shine yanzu aka ɓatar maka da tunani Faruk, na shiga uku, ta faɗa tana tafa hannu gami da rushewa da sabon kuka. Sosai yake jin kukan mahaifiyar tashi a ransa, nan da nan ya ji zuciyarsa tana harbawa da sauri da sauri. Dadi ya gyara murya ya ce, "Sauke Aminatu, ki zamo mai ɗaukar abu da sauƙi, sannan ki daina yawan zato kina farta shi." Ya mai da kallonsa ga Faruk ya ce, "Babana, tun kana ƙaramin yaro na san ka da ladabi da biyayya. Baka taɓa barin mahaifiyarka ta zubar da ƙwalla a kanka ba, ya aka yi ka canza hali?" "Ba canzawa dai ba Daddy, gudun ɓacin ranta da gudun abin da zai je ya dawo ya sa na zuba ido aka yi auren yarinyar tana ɗauke da ciki." "What?" Momi ta faɗa tana ƙanƙantar da ido. Faruk ya ciro takardar gwajin Anisa ya miƙa ma Momi ya ce, "Ki duba ki gani Momi, tun da fannin ki ne za ki gano komi." Wani irin harara ta manna masa ta miƙe ta ce, "Alhaji, in ya gama maka tatsuniyar zan dawo mu yi magana." Daga haka ta fita. Dadi ya furzar da iska yana kallon Faruk ya ce, "Na fahimce ka Faruk, a nan ya aka yi ka bari aka yi auren kuma ka zauna da ita ta haihu, ka karɓi dan kai da kanka ka sa masa suna, har yaro ya girma, rana tsaka ka ɓallo da maganar da ka binne sha zuciyarka? Anya kana ganin kwakwalwar mahaifiyarka zai ɗauka?" "Dadi, duk hakan da na yi saboda gudun tashin hankalinta ne. A ran da abin ya faru da na san da na sanar da ita har tsinuwa Momi za ta yi min, ba za ta taɓa yarda ba, sai dai duk hankalinmu ya tashi kuma sai an yi." Dadi ya jijjiga kai, ya sani duk abin da Faruk ya faɗa daidai ne, duk abin da Momi ta sa a gaba bai kawar da ita a kai sai dai yau da gobe. "Faruk, this is morally wrong. Kai kuskure sosai, kai amfani da tunaninka na ƙuruciya. Hakan da ka yi shi yafi komai muni. Ka sani wannan magana ba ƙaramin magana ba ne in ba Allah ne ya taƙaita maka na ba, dan zai iya taɓa mutuncinka. Tunda Murja ta rufe ido ta manta dangantakar da zumuncin da ke tsakaninsu da uwarka ta bari aka yi wannan aure, ina mai tabbatar maka da za ta iya aikata komai. I'm telling you. Gashi ma ta fara. Inda a ce ɗan naka ne da gaske, ba za ta yi saurin yin magana akan ɗanka ba. Ba za ta yi saurin magana akan ɗan ba daga rabuwa. So wannan abu ne na gaibu. Tunda mata ta yi wata 6 a gidanka kafin ta haihu, shari'a ya baka ɗa. Sai dai kuma in za ku je ku yi li'ani, kaga kai da kanka ka shiga mutuncinka. Gaskiya ka yi yarinta ana ka sani ni ina fahimtar ka Faruk, kuma na yarda da kai 100% da a lokacin ka zo ka same ni ba yadda za a yi in yarda in aura maka yarinyar tana ɗauke da juna biyu. Duk yadda za a yi to na san abin da ya sa ka ji tsoron samuna. Za ka yi tunanin bayan an gama komai ya lafa Aminatu za ta dawo da maganar aurenka da 'yar gidan Malam Bala da tun farko ta yi." Dadi ya ɗan murmusa ya ce, "Tashi ka tafi. Yanzu zan je in samu Malam Haruna mu ga ta yadda za mu fuskanci maganar. In kuma abin ya yi tsamari zan buga su a kotu, sai dai kuma ka nisanci mahaifiyarka ka kuma kau da kai a duk irin maganar da za ta yi ta faɗa. Na sani ka fi kowa sanin yanayinta." Faruk ya furzar da iska ya tashi a sanyaye ya fita. Dadi ya jima yana zaune yana tattauna ta yadda maganar zai kaya, daga bisani ya tashi ya fita. Yana kasuwa Alhaji Haruna ya zo ya same shi. Bayan sun gaisa Alhaji Haruna ya ce, "Tun jiya nake son in zo in same ka, a ci abin da yara suka yi kenan. Na dawo na samu Anisa a gida har da kayanta, wai aure ya ƙare." Dadi ya ɗan yi murmushi irin na manya ya ce, "Wallahi kwa dama ni ma yanzu target ɗina in na tashi in bi gida in same ka, to amma tun da ka zo yanzu ma haɗu a gida mana gaba ɗayan mu da ita Anisan da mahaifiyarta." Alhaji Haruna ya ɗan yi jim sannan ya ce, "A'a, ba sai an yi wannan gangamin ba. Ba manufa ta wai sai an shirya su ba, tun da ba mu za mu zauna musu ba. Jajantawa ne kawai na zo mu yi ma juna." Dadi ya ce, "Na fahimce ka, amma akwai wata 'yar matsala da ya kamata mu tattauna shi gaba ɗayan mu. In kuma ba za ku samu zuwan ba sai mu mu zo." Alhaji Haruna ya ce, "A'a, ba damuwa, za mu zo insha Allah." Ya miƙa masa hannu suka yi musabaha sannan ya tafi. "Dan Allah Ummi, ki bar ni in tafi gidan Umma Safiya, in ya so ko gobe sai in dawo." Ummi ta ce, "Na ce ba za ki je ba Umaira, kar ki matsa min ba." Umaira ta kwantar da kanta a cikin kujera tana kallon Ummin ta, tunanin Nabil duk ya addabe ta.
A goben ne suka yi da shi za su haɗa gidan Umma Safiyan. Gashi Ummi ta kwafsa mata. Ta ɗan langabar da kai ta ce, "Ummi, to don Allah ki ɗan bani wayar ki in kira Huda mu gaisa. Tunda ita ma kin hana ni zuwa gidansu." Wani irin harara Ummi ta watsa mata, ta ɗauki wayarta da yake gefe ta canza password ɗinsa, sannan ta tashi ta sa a caji ta wuce kicin. Humaira ta tashi kamar za ta yi kuka, ta bi ta kicin ɗin ta ce, "Ummi, na tafi gun Hajja. A sauka lafiya," Ummi ta faɗa a daƙile, bata ko juyo ta kalle ta ba, tana tafiya ita da ita ɗaya tana turo baki. Ta shiga falon Hajja ba kowa, ta ɗan leƙa bedroom ɗinta ta ga tana bacci, ta dawo ta zauna a falon. Wani tunani ya zo mata, ta shiga ɗakin Hajja tana duba wayarta, can ta hango shi a gefen filo, ta ɗauko shi ta ɗaf saɗaf ta fito, tana zama ta saki murmushi ta fara loda digit ɗin Nabil. Ta kira kenan ta ji motsi, ta yi saurin ɓoye wayar a bayanta, zuciyarta na bugawa tana jiran ganin mai shigowa. Sadiya ce ta shigo da sallamar ta, ta sauke ajiyar zuciya daidai lokacin wayan ya fara ringin, ta yi saurin ɗauka ta kara a kunnenta tana lumshe ido. "Hello," ta faɗa a hankali. Nabil da yake zaune a ofis yana duba marasa lafiya ya lumshe idanunsa yana jin sanyi na ratsa jikinsa. A hankali ya miƙe, sai kuma ya kalli matar da take zaune a gabansa, ya koma ya zauna yana faɗin, "Please baby, we will talk later, kar ki nisa, kin ji ko?" A hankali ta ce, "To." Ya yi murmushi ya kashe ya fara duba matar da yake gabansa. Sadiya ta kalle ta ta ce, "Yarinyar nan fa yanzu kina bani tsoro." Ta yi murmushi ta ce, "Gwanda in bar baki tsoro Sadi, da wai yanzu da boss ne ya shigo fa, ya zaki?" Mera ta turo baki ta ce, "To ni ina ruwana da shi?" Sadiya ta ce, "Wallahi ƙarya kike, ke ce ma babban mai ruwa da shi, dan da yanzu kin fara zaro wa'innan idon naki kamar tocin nan. Ya tabbata dai ke ma aure kike so da wuri. Ni na gaya miki? Sweetie Nabil ne fa." Sadiya ta riƙe haɓa ta ce, "Gaskiya yanzu kam a 'yan iska baki da group. Ina jiya miki ran da zaki shiga hannun boss." Dariya Humaira dai sosai ta ce, "Insha Allah ba za ki ga wannan ranar ba, duk muguntarki." Daidai lokacin wayan ya kuma ruri, tana ɗagowa daga shine ta ce, "Dan Allah Sadi, ki min gadin boss, ko ƙarshen sa kika jiyo ki taɓa ni." Sadiya ta harare ta, "Bakin ce ina ruwanki da shi ba? Allah ko na je shi ba zan gaya miki ba." Can ƙuryar falon Humaira ta ƙarasa ta ɗauki wayar ta sa a kanta ta cikin labule, suka sha hirarsu da Nabil kusan awa ɗaya, sai da ta gaji ta masa sallama kafin suka rabu. Sadiya, ni ba wani gidan su Faruk da za mu je Alhaji. Afuwan. Gaskiya ni ba wani gidan su Faruk da za mu je Alhaji, sam yaron nan ba shi da mutunci. Tunda dai ya sake ta magana ya ƙare, kawai in ɗansa ya ɗan ƙara wayo sai a maida masa shi, amma ba inda zan je, ai sai mu ga kamar neman kai muke da yar. Barja ta faɗa tana kifi-kifi da ido cike da tsoro. Alhaji Haruna ya ce, "Ba batun su ga muna neman kai da ya, ai ba yau aka fara saki iyaye su shiga ciki a gyara ba. Gaskiya ni ina son Anisa da Faruk, yaron yana da hankali da natsuwa, ina ga dai wani saɓanin ya shiga, shi yasa iyayensu suke son a gyara. To ai ita Hadisan ta ce ba ta son sa, kuma shi ma ya ce ba ya so, ba sai ku rabu da su ba, dama tun can su suka ga junansu suke so." Alhaji Haruna ya ce, "Ko ma yaya ne za mu je da daddare tunda sun ce a jan." Murja ta taɓa baki a ranta ta ce, "In ka san wata baka san wata ba." Ta tashi ta fita ta je ta samu Anisa ta ce ta shirya ta tafi can gidan Hajiya Balaraba, dama tana neman ta. Ta tashi jiki ba ƙarfi ta zauna. Ta kira Alhaji Atiku, yana zaune ya sa Rukayya da mahaifiyarta a gaba yana musu nasiha mai haɗe da faɗa akan halin da Rukayyar take yi. Wayarsa na fara ruri, idanun Rukayya ya je kai ya ce mata waye, ta ɗago wayar ta ce Alhaji Haruna. Alhaji Haruna ko sosai ya ji gabansa ya faɗi da ya ji Anisa ne. Ya miƙo hannun da sauri ya ce, "Ba ni, ba na Alhaji Haruna, amini na ne yake kira, ai dai duk kun san shi, ba wani daban ba ne." Ta miƙa masa, dukansu suka bi shi da kallo. Can anjima ya miƙe yana faɗin, "Bari in je in sayi kati in kira shi, kin ji dai abin da na gaya miki ko Anisa?" Sai kuma ya rufe bakinsa ya ce, "Iye Rukayya, ko baki ji ni ba ne? Ita mace ba ta da wani mutunci da martaba da ya wuce ta kame kanta. Allah ya gani na yi iya ƙoƙari na akan ki, na baki tarbiyya yanda ya dace, kin watsar. Ai shikenan, kin yi ma kanki shi kuma wannan mutumin Allah ba a zalimin bawa ba ne, shi ma ya haifa. Dama Annabi ya ce abin da kai ma dan wani shi za a yi ma naka.
Daga haka ya fice. A bakin gate ya kira ta, ta ce masa gata za ta fito. Ya ce lallai ta zo masa da ɗansa ya gaishe. Cikin gaggawa Nabil yake shirin sa, ya sa jamfa da wando sky blue na ɗanyen shadda mai maiko yake, sai maiko yake yi. Ya ɗora hularsa kalar shaddar, ya saka agogon fata mai baƙin igiya, ya sa takalminsa half shoe, ya ɗauki turare ya feshe jikinsa da shi. Ya ɗebi wayoyinsa ya zuba aljihunsa ya fito. Steps biyu ya yi ta haɗawa wajen saukowa downstairs. Yana saukowa ya samu Momi zaune saman sofa tana waya. Tana ganin sa ta ajiye wayar, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Son, na ga fa da gaske kake yi." Ya durƙusa a gabanta gami da ɗora hannayensa kan cinyar da ya zara hulan kansa ya ce, "Pray for me, my sweet mommy." Hannunta ta ɗora a kansa ta jero masa addu'o'i. Ya mai da hula yana kallon ta. Cikin murmushi ya ce, "Mommy, yau zan je in gaida iyayen Humaira, ki min addu'a Allah ya sa su karɓe ni a matsayin sirikinsu." Mommy ta ɗaga hannu ta ce, "Amin ya Allah, insha Allah Humaira ta dokta ne. Ban taɓa ganin yarinyar ba sai a foto, amma ta kwanta mini a rai. Insha Allah matarka ce, my son." Har ransa ya ji daɗin maganar mahaifiyar ta ce, "Thank you, mommy, bari in je, sauri nake," kafin mahaifinta ya fita. Ya tashi da sauri, Mommy ta bi shi da addu'a tana murmushi. Yana fita yana waya ma friend ɗin nasa. Daidai mafitar layinsu ya ɗauke shi suka wuce. Humaira tana kwance a gefen Ummi Sadiya ta shigo, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ummi, wai an zo gaishe ki." Ummi ta kalle ta cikin rashin fahimta ta ce, "Ni kuma suwaye?" Sadiya ta murmushi ta kalli Humaira da bata kawo suwaye suka zo gaisuwar ba. Ta ce, "Yayan Huda ne, Nabil sunansa." Ummi ta ɗan haɗe rai ta ce, "Ni kuma me haɗi na da su da za su zo gaida ni? Ke dai Ummi ki shirya yanzu, bari in je in shigo da su." Kafin Ummi ta yi wani yunƙuri Sadiya ta fita. Ta kalli Humaira da ta kafe TV da kallo kamar bata san wani wainan ake toyawa ba, ta shige ciki da mugun gudu. Humaira ma ta tashi ta shige ɗakinta. Sadiya tana gaba, abokin Nabil Yusuf yana biye da ita, Nabil yana baya suka shigo. Sun zo daidai ƙofar Momi Faruk. Ƙofar Momi Faruk ya fito da gorar ruwa da kwalin Five Alive a hannunsa. Da ɗan mamaki bi su da kallo, ba su gan shi ba. Yana ganin sun shige wajen Ummi ya wuce ya fita. Sadiya ce ta kawo masu drinks da abubuwan tabawa ta ajiye musu a gabansu, sannan ta shiga bedroom ɗin Ummi. Can ta fito ta ce tana fitowa. Ta ɗan zauna a gefe suka gaisa. Kusan 3 minutes Ummi ta fito ta zauna tana kallon sa suka gaisa cikin tsabar kunya da girmamawa. Sadiya tana dariya ta nuna Nabil ta ce, "Ummi, wannan shine yayi Nabil, wannan kuma abokinsa ne Yusuf." Yana murmushi ya ce, "Suna na Yusuf." Cikin fara Ummi ta ce, "To sannun ku da zuwa, ya ina ku da ne?" Nabil ya shafi kansa ya ce, "Tana gida." Sadiya ta ce, "Bismillah, ku sha drinks mana." Ummi ta tashi ta shiga kicin ta bar sa nan. Nabil ya kalle ta murya ƙasa ƙasa ya ce, "Ki kai mu mu gaida Daddy." Ta tashi ta wuce suka bi ta. Daddy yana zaune, Karima tana gefensa. Sai hararar da yake yi ƙasa ƙasa, haka nan yake jin wani irin haushin ta har ransa. Sadiya ce ta shigo ta ce masa za a shigo gaida shi ba tare da ya san suwaye ba. Ya ce, "Bismillah." Tun shigowarsa idan Karima ke kansa suka zauna a ƙasa. Kansa a sunkuye suka gaida shi sannan suka gaida Karima. Daddy ya kalli Sadiya da take durƙushe tana wasa da yatsunta ya ce, "Ban gane su ba." Sadiya ta ɗan susa kanta ta ce, "Shi wannan sunansa Nabil, yayan ƙanwar Humaira ne. Sunansa Nabil, yayan ƙawar Humaira ne, wannan kuma abokinsa ne." Daddy ya murmushi ya ce, "Ok, na fahimci inda zancen yake. Alale maraban ku, ya mutanen gidan naku?" "Suna lafiya, sun ce a gaida ku." Daddy ya ce, "Muna amsawa. Ana ma kun san Humaira, amma kun san Humaira ƙaramar yarinya ce ko? Yanzu ne za ta tafi SS3." Kan Nabil na ƙasa Yusuf ya ce, "Eh, mun sani baba, mun dai zo gaida ka ne kawai." Daddy yana murmushi ce, "To madalla, mun gode sosai, Allah ya mana zaɓin alkhairi." Suka amsa da amin sannan suka tashi. Karima ta bi su da kallo, ƙirjinta yana bugawa da mugun ƙarfi. Suka koma suka yi ma Ummi sallama tare da ajiye mata kuɗi 50,000. Eh? Suna fitowa Sadiya ta ce musu, "Mu je ku gaida kakarmu." Suka shiga sashen Hajja da sallamar su. Faruk yana zaune yana ta ɗirka ma cikinsa Five Alive da san ba daɗin sai yake ji ba. Hajja tana zaune a kan kujera tana mamakin mood ɗin Faruk ɗin. Dan ta masa magana ya fi 10 bai amsa ko ɗaya ba. Ta kalle su tana amsa sallamar sannan ta ce su shigo. Sadiya ta duka gabanta ta ce, "Baƙi ne suka zo gaida ki." Hajja ta ce, "To daga ina? Sannan ku da zuwa." Ta tashi tana shimfiɗa musu kafet suka zauna suka gaida ta. Sadiya ta nuna Nabil ta ce, "Wannan sunansa Nabil, yayan ƙawar Humaira ne, wannan kuma abokinsa sunansa Yusuf." Hajja ta yi dariya ta ce, "To me na ɓoye asalin sunan Sadiya? Ki ce wannan saurayin."
Saurayinmu ne. A barka da zuwa, lale lale. In ce dai ka shirya ɗaukan mata biyu a lokaci ɗaya, don ga ƙafa na ga nata, ni ce uwar gida ita amarya. Nabil ya shafa kansa ya ce, ba damuwa Hajiya, inda an bani ita to ki ƙaro har da ƙawayenki biyu sai ku tare ku huɗu. Sadiya tana dariya ta ɗago, karab idanunsa suka haɗu da Faruk. Wani irin mugun harara yake wurga mata kamar idanunsa ya faɗo. Ta saurin dukar da kanta ƙasa, ƙirjinta na bugawa. Sai a sannan Nabil ya kalli inda yake da murmushi ya ce, barka bros, ashe kana nan, ban lura da kai ba. Ya ƙarasa gami da miƙa masa. Gami da miƙewa ya isa gabansa, sai da Faruk ya kafa goran ruwan da yake hannunsa ya ƙarasa sha, sannan ya miƙo masa hannu suka yi musaba, ya ce, "How are you doing?" Nabil ya ce, "Fine." Ya tashi yana kalli Yusuf ya miƙa masa hannu. Daga haka ya fice. Sauran kaɗan ya tashi Sadiya ba don ta yi saurin matsawa ba. Masu sauraro, mu haɗa kashi na gaba.